Har yanzu muna jamhuriyar Nijar, inda 'yan jarida ke ci gaba da fuskantar ƙalubale a ƙasar, inda tauraron 'yar jarida Samira Sabo ya ƙara haskawa. An karrama 'yar jarida mai binciken ƙwaƙwaf kuma 'yar fafutuka da lambar yabo ta 'yancin 'yan jarida ta duniya. Abdulrazak Idrisa ya gana da Samira Sabo a Yamai, babban birnin ƙasar. Ga rahoton Salim Solomon.
A jamhuriyar Nijar, sau da yawa faɗar gaskiya kan masu mulki yana tattare da hatsari. Ga 'yar jarida Samira Sabo, hatsarin ya haɗa da cin zarafi ta hanyar shari'a, ɗauri da barazana, amma ta ce har yanzu bata karaya ba. Sabo ta yi suna sosai wajen ba da rahotannin binciken kwaf-kwaf kan harkokin mulki da cin hanci da rashawa, batutuwan da suka sa ake kai mata hari a cikin wani yanayi na siyasa. Sai dai ta ce 'yancin 'yan jarida a ƙasar na da muhimmanci fiye da kowane lokaci.
Libre n'est pas importante que pour le Niger.
'Yancin faɗin gaskiya ga 'yan jarida muhimmin al'amari ne ba Nijar kaɗai ba, muhimmin al'amari ne ga duk al'umma. Yana da matuƙar muhimmanci ga ƙasar da ke rayuwa bisa tsarin ci gaban zamani ta sami 'yan jaridu masu 'yancin faɗin gaskiya ga duniya.
Sabo tana wallafa labarai a shafin Facebook kuma ita ce shugabar ƙungiyar masu amfani da kafafen sada zumunta ta Bloggers for Active Citizenship. A baya ta yi rubuce-rubuce ga wasu mujallu, kuma aikin binciken kwaf-kwaf da ta yi ya sa aka kama ta tare da gurfanar da ita a gaban kotu. Ta ce ta yi imani cewa ya kamata kafafen yada labarai su ci gaba da aikin sa ido a ƙasarta.
Dirigeants et ceux à qui on a confié la chose publique.
Wannan 'yancin aikin jarida na baiwa shugabanni da kuma waɗanda aka damƙawa amanar al'ummar jama'a damar sanin haƙƙin cewa akwai abin da ya dace. Muna buƙatar daidaito a cikin mulki, kuma 'yan jarida na iya kasancewa wannan daidaiton.
Fafutukarta ba ta tsaya kawai a filin ba, har ma da kan intanet. Ta hanyar kafofin watsa labarai, ta tattauna da masu bibiyarta, tana kuma wayar da kan jama'a game da 'yancin faɗin albarkacin baki. Amma kuma ta ce ɓangaren kafafen sada zumunta na intanet shine ya fi jefa ta a turka-turkar shari'u saboda dokokin aikata laifukan intanet na ƙasar. An yanke wa Sabo hukunci a ƙarƙashin dokar da ta shafi yanar gizo ta Nijar, kuma tana jiran ƙarar da ta ɗaukaka akan hukuncin.
Ce que j'ai ressenti, bien évidemment, c'est de l'injustice.
Abin da na ji, haƙiƙa shine rashin adalci.
En dehors de l'injustice, je me suis dit aussi qu'il y a de l'amélioration à faire au niveau de notre système judiciaire, où à travers cette détention, j'ai compris que c'est un système davantage punitif qu'un système correctionnel.
Baya ga rashin adalci, na kuma shaidawa kaina cewa akwai ci gaban da za a samu a matakin tsarin shari'armu. Inda ta hanyar tsare ni da aka yi na fahimci cewa tsarin ya fi kama da azabtarwa a maimakon gyaran hali.
Ƙasar ta fuskanci juyin mulki a shekarar 2023 lokacin da jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar suka tsare zababben shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, sannan wasu gungun jami'an soji suka ƙwace mulkin ƙasar. Sabo ta ce mulkin soji yana tattare da irin nashi ƙalubale ga kafafen yada labarai.
Qui dit coup d'État dit aussi inexistence de certaines institutions de régulation, justement du métier de journalisme ou
Idan wani ya ce juyin mulki, su ma suna cewa bai kamata a samu wasu hukumomin sa ido ba kamar na ƙwararrun 'yan jarida ko kuma na hukumomi masu sa ido kan haƙƙin ɗan adam.
des institutions de veille des droits humains.
Don haka duk waɗannan cibiyoyi babu su a yanzu. Ina tsammanin wannan ya riga ya saka ayar tambaya game da aikin da muke yi, saboda a zahiri ba mu da kariya.
Donc, toutes ces institutions n'existant plus, je pense que déjà,
Duk da waɗannan ƙalubale, aikin Sabo ya sa ta samu karɓuwa a duniya. Kwamitin kare 'yan jarida ya karrama ta a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka samu lambar yabo ta 'yancin aikin jarida ta duniya a bana, inda ta nuna jajircewarta wajen faɗin albarkacin baki. Amma ba wannan ce lambar yabo ta farko ba. A cikin shekarar 2021, Sabo ta samu lambar yabo ta 'yancin bayyana albarkacin baki ta Index akan Censorship, ƙungiyar bayar da shawarwari kan kafofin watsa labarai na Birtaniya. Duk da cewa gwamnatin Nijar na ci gaba da matsin lamba kan Sabo, amma ta kasance mai fafutukar kare hakkin faɗin albarkacin baki.
c'est de travailler justement pour améliorer le cadre de la liberté de presse et justement de travailler avec des femmes, des jeunes, des institutions de la République aussi pour effectivement permettre
Muna da niyyar yin aiki don inganta tsarin 'yancin 'yan jarida da kuma yin aiki tare da mata, matasa da cibiyoyi na jamhuriyar Nijar don ba da damar yin amfani da aikin jarida da sauran sana'o'i kamar masu ƙirƙiro abubuwan da ke kan intanet, a iya daraja su da kuma mutunta su a jiharmu.